Masu kallo da sauraron wannan shiri, barkanmu da wannan lokaci. Sabiu Abubakar Garba ne yake muku marhaban ta cikin wani sabon shirin na Adon Tafiya da ke zuwa muku daga nan MAB Hausa TV. Shiri ne da ke bibiyar muhimman labaran abubuwan da suka wakana a mako. Inda a wannan makon za mu fara da batun dokar gyaran haraji a tarayyar Najeriya. A makon da muke ban kwanan da shine Majalisar Dattijan Tarayyar Najeriya ta yi karatu na biyu kan ƙudurin dokar gyaran harajin ƙasar, inda a yanzu ƙudurin ke jiran amincin zama doka. Wannan mataki dai ya biyo bayan roƙon da fadar shugaban ƙasa ta yi wa majalisar ne, musamman bisa la'akari da yadda ƙudurin ya fara fuskantar tutsu tun ba a je ko ina ba. Sai dai kuma ƙudurin ya fuskanci zazzafar muhawara a tsakanin mataimakin shugaban majalisar dattijan, Sanata Barau Jibrin daga jihar Kano, da Sanata Abdul Ningi daga jihar Bauchi, da kuma Sanata Ali Ndume daga jihar Borno. Masana tattalin arziki dai sun ce matuƙar ƙudurin dokar gyaran harajin tarayyar Najeriya da ya samu zarafin zama doka, to ba shakka jihar Legas ce za ta tafi da fiye da kaso 60 na moriyar, yayin da jihohin kudancin Najeriya kuma su biye mata a baya. A makon da muke ban kwana da shine kwamitin Majalisar Dattijan Tarayyar Najeriya da ke lura da aikin alkinta matatun man ƙasar ya fara rangadin duba matatun man. Kwamitin dai ya fara rangadin ne bisa jagorancin shugabansa, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila daga jihar Kano, inda ya fara da matatar mai ta Fatakwal da ke jihar Rivers, wacce aka gina tun a shekara ta 1965. Wannan aiki dai ya taso ne da zummar ganin ayyukan matatun Najeriya sun kyautata, musamman bisa la'akari da zargin da ake wa gwamnatocin baya da laifin yin burus da su. Da yake bayani ga tawagar sanatocin, shugaban matatar mai ta Fatakwal Ibrahim Onoja ya ce yanzu haka matatar man ta fara aiki gadan-gadan kuma aikin na bada ma'ana. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da zarge-zarge suka yawaita cewa ana amfani da sunan aikin gyaran matatun man Najeriya ne kawai domin satar maɗuɗan kuɗaɗe. A makon da muke adaban da shine dai gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya sanya hannu kan daftarin yarjejeniyar biyan mafi ƙarancin albashi ta naira 70,000 ga ma'aikatan jihar. Da yake jawabi jim kaɗan bayan rattaba hannun a gidan gwamnatin jihar da ke Dutse, Gwamna Namadi ya ayyana matakin sanya hannun a matsayin wani yunkuri na inganta yanayin gudanar da ayyukan gwamnati a jihar. Sai dai kuma ya ji hankalin ma'aikatan jihar da su ƙara himma wajen gudanar da ayyukansu, musamman ganin yadda gwamnatinsa ta damu da su ta hanyar bullo da tsare-tsaren inganta rayuwarsu. A wani labarin kuma, Majalisar Zartarwar Jihar Jigawa ta amince da buƙatar bada tallafin naira 10,000 kowane wata ga dattawan jihar a matsayin wani mataki na inganta rayuwarsu. Kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai, matasa da wasanni ta jihar, Alhaji Sagiru Musa Ahmad ne ya bayyana haka jim kaɗan bayan kammala wani zaman majalisar da ya gudana bisa jagorancin gwamna Malam Umar Namadi a gidan gwamnatin jihar Jigawan da ke Dutse, inda har ma ayyana dattawa 5,720 a matsayin adadin da za su riƙa amfana da tallafin a kowane wata. Haka kuma ya ce aikin bada tallafin ga dattijan jihar zai riƙa laƙume naira miliyan 57,400 a kowane wata. Rahotanni da sun ce an zaɓo dattijai 20 ne daga kowace cikin ƙananan hukumomin jihar 27. A makon da ke karewar ne dai gwamnatin jihar Kano ta fara biyan sabon tsarin biyan mafi ƙarancin albashi na naira 71,000 ga ma'aikatan jihar. Daman dai gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na daga cikin gwamnonin da suka yi amanna da ƙudurin tun a matakin farko, duk kuwa da irin tutsin da ƙudurin dokar ya fuskanta daga wasu gwamnoni. Wannan ƙarin albashi dai ya zo ne a daidai gabar da rayuwar aikin gwamnati ke ci gaba da tsananta ga ma'aikata a tarayyar Najeriya. To bari mu karkare shirin da ƙasar Ukraine, inda a ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne dakarun gwamnatin ƙasar Rasha suka kai wani mummunan hari a ƙasar, lamarin da ya kai ga katsewar hanyoyin samar da wutar lantarki a wasu sassan ƙasar. Harin dai ya wakana ne a daidai lokacin da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ke ci gaba da cin alwashin ganin bayan yaƙin da ke wakana tsakanin Ukraine ɗin da Rasha. Rahotanni da sun ce harin ya haifar da zaman duhun dukununu a ƙasar, inda tuni wasu al'ummu suka fara neman agaji. Tuni dai shugaba Zelensky na ƙasar ta Ukraine ya zargi gwamnatin Rasha da laifin taka dokokin da aka gindaya dangane da wanzuwar tarzomar yaƙi a wannan duniya. Masu kallo da sauraron wannan shiri, iyakacin labaran da zamu iya bibiya kenan a wannan mako. Sai kuma makon gobe idan Allah marin jayi ya bar mu a raye. A madadin ɗaukacin ma'aikatan MAB Hausa TV da mako masu kallo da sauraro, Sabiu Abubakar Garba ke mana fatan alkhairi.